Jama'a, ga wata sabuwar yaudarar na an fara kulla muku. To in ba rainin hankali ba kowa har El Rufa'i ne yanzu zai ce wai yayi nisan da zai waiwayo ya kalli talaka ya ce mashi wai dan shi yake yi? Har da shi fa a kawo Buhari suka yi irin badakalar da suke so a Kaduna, sai ta zama cibiya ta 'yan bindiga da sata mutane. Sannan ina kuɗaɗen jihar suka shiga da har ya tafi ya bar jihar da bakin bashi? Wannan bashin ne fa yasa yanzu kafin a biya likitoci da malamai albashinsu sai an hada da addu'a. Kuma ba ma a magana da ya watsi da karkara. Har kwanaki na kawo ɗaya daga cikin irin makarantun da ya hana kuɗi duk ta lalace sama ko langa-langa babu. To irin waɗannan makarantun akwai ɗaruruwansu a jihar Kaduna. Ko babu El Rufa'i a cikin kawo wannan tulumbuɗin da muke fama da shi yanzu, duk talaka yana ya fita daga cikin hayyacinsa. To in banda masifa, ya goya wa Buhari baya ya ce a zaɓi Buhari, Buhari ya zo ya saka talaka da jama'a cikin tashin hankali, bayan ya gama kuma ya ƙara kallon idon jama'a ya kawo Tinubu ya ce a zaɓe shi. Anya akwai tausayi a zuciyar El Rufa'i kuwa? Ko so yake ce mana bai nazarci tarihin Tinubu ba tun kafin ya shiga NADECO? Shine sai yau zaka ce mana Tinubu ba mutumin kirki bane, zaka yaƙe shi? Bayan Buhari talakawa suna kuka, El Rufa'i shi ya ɗaga murya ya ce talakawa ba san me cetonsu ba, dole sai mulki ya koma kudu. Ko ba har da shi aka maida dimokuraɗiyya zonin ba, kuma shine yanzu kwata-kwata ba kunya har zai ce wai zai bar waccan jam'iyya ta Tulumbun ya shiga wata sabuwar jam'iyya domin a yaƙi Tulumbu dan kawai ba a bashi minista ba? Ko ba shine ya kira Tulumbu mai safarar ƙwayoyi ba, sannan kuma ya zo yana bin sa? Ko bai zagi Obasanjo ba, sannan daga baya ya zo yana bin sa? Sannan kuma ya bi Buhari, shi ma daga baya ya zo yana aibata shi. Ni abin da ban gane ba shine me yasa har yanzu yake gani kamar yana da bakin da har yau zai fito ya ce talaka ya biyo shi, shi da yake da hannu tsamo-tsamo wajen batawa. Da Tulumbun ya bashi minista ko chief of staff, da me zai ce yanzu a halin da talaka yake ciki? Saboda haka babbar tambaya ta kuma tambayar ƙarshe a nan ita ce, wannan tsalle-tsallen da yake yi daga jam'iyya zuwa jam'iyya, daga wannan zuwa wancan, wa yake yi wa? Talakawa yake yi wa ne ko kansa? Ku rubuta ma a comment. Abba Gida Gida, kaga wannan makarantar? Jira kawai ake bangon ya faɗo ya danne wasu yara kamar guda 10 ya kashe su, sannan kai kuma ka ce kai baka ma taɓa jin sunan garin ba. Sunan wannan makarantar Kantamar Ciroma Nomadic Primary School, kuma an kafa ta ne a 1976. Kuma makaranta ce wadda duk lokacin zaɓe akan kawo akwatuna guda biyu domin jama'a su fito su jefa ƙuri'a. Tana ƙaramar hukumar Minjibir a Kano ta tsakiya. Sanatan wannan yanki shine Rufa'i Sani Hanga, representative kuma Sani Adamu Wakili, sannan ɗan majalisar jiha Abdulhamid AA Minjibir, kuma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Jibrin na Lado Kunya. Duk kun ji kunya. Sanata Rufa'i Sani Hanga, kai kuma abin nema ya samu. Likafani da tukwanen da ka kawo gudunmuwa yanzu za su yi amfani, saboda kun san kun bar 'ya'yan mutane a inda bango zai kashe su. Sannan ku kuma masu kuɗin arewa da kuke ɗaukan biliyoyi kuke bayarwa wai don a gina wani ɗakin ajiye littafin Babangida, mutumin da ya mulkin kama karya tozarta demokaradiyya, sannan ya kawo SAP wanda ya ɗaya daga cikin da suka talauta mutane suka lalata tattalin arzikin Najeriya. To kusan inda za ku ringa sa kuɗin ku. Akwai inda ya fi amfani wanda zai taɓa rayuwar mutane kuma zai kawo ci gaba, sannan kuma akwai inda bai kamata ba. Ku san abin da kuke yi.
A jira, a jira ɗan Bello.